An Act to amend the Narcotics Control Commission Act 2022, Act 1019, to insert Section 43 to empower the Minister to grant a license for the cultivation of cannabis, which has not more than 0.3% THC content on dry weight basis for industrial purposes, for obtaining fiber or seed, or for medicinal purposes.
Honorable members, the Narcotics Control Commission Amendment Bill 2023 is deemed read the third time and passed.
Majalisar Dokokin Ƙasar Ghana ta aiwatar da ƙudirin dokar yi wa sashen dokar da ta hana amfani da shan miyagun ƙwayoyi na shekarar 2023, inda yin hakan ya ba da damar gabatar da sauye-sauye a kan nomar tabar wiwi domin amfani a cikin masana'antu da wurin sarrafa magunguna domin amfanin al'umma. An samu wannan ci gaba ne biyo bayan matakin da Kotun Koli ya ɗauka na ba da dama a ƙarƙashin sashen dokar hukumar hana amfani da miyagun ƙwayoyi da ta amince da noman wasu nau'ukan tabar wiwi domin amfani da su a fannin masana'antu da sarrafa magunguna domin amfanin al'umma. Sai dai Kotun Kolin ya yi ƙarin haske da cewa wannan ƙudirin dokar ta saɓawa sashen doka mai lamba 106 na kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana na shekarar 1992, wato 1992 Constitution. Ko da yake ofishin Attorney General ya shigar da kara na ɗora hani a kan wannan ƙudirin dokar, duk da haka sai Kotun Kolin ya sa kafa ya shure wannan karar da rinjayen kuri'un alkalai biyar da suka jefa kuri'ar amincewa, a yayin da alkalai huɗu suka ki amincewa da wannan kudirin dokar. A yayin tattaunawa a kan wannan kudirin dokar a zauren Majalisar Dokoki, mambobin Majalisar Dokoki sun jaddada muhimmancin da ƙasa za ta iya samu a wurin nomar wasu nau'ukan tabar wiwi a tsakanin al'umma. Mambobin Majalisar Dokoki sun ba da hujjar cewa ana iya samun amfani masu yawa a fannin sarrafa tabar wiwi ga masana'antu da kuma amfanin hada magunguna domin ci gaban kiwon lafiyar al'umma.
The question is that those in favor of the motion say aye. Those against say no. The ayes have it. The motion is carried.
Har ila yau, bayan aiwatar da gyaran fuska a kan kudirin dokar hukumar hana fatauci da amfani da miyagun ƙwayoyi na shekarar 2023, ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ita ce ke da alhakin ba da lasisin kula da nomar tabar wiwi da nufin taimakawa masana'antu da ke gudanar da harkokin sarrafa magunguna da buɗe kofofin kara zurfafa bincike akan amfanin noma da sarrafa tabar wiwi a fannin samar da ci gaban al'umma.
Honorable members, the Narcotics Control Commission Amendment Bill 2023 is deemed read the third time and passed.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Accra.
End of the round one, Abirem had 18 points. Tafo had 15 points.
Jama'a masu kallon mu, kuka kalli bayana anan, za ku ga cewa ana gagarumar taro na gasa na ilimin lissafi tare da kimiyya a tsakanin wato unguwanni da suka hada da unguwan nan na Abirem da Tafo da Oforikrom tare da Borbine a nan jihar Ashanti. Wannan taro da ake kaddamarwa ba don komi ba ne, ana neman tabbatar da cewa an ƙarfafa gwiwowin wato 'ya'ya mata wajen neman ilimi. Taron da aka aiwatar a yau ya samu halartar jama'a da dama a sassa daban-daban na jihar Ashanti, ciki har da manyan sarakuna, dattawa da mafada a ji ga baki da ma wasu masu ruwa da tsaki a cikin harka na neman ilimi a nan jihar Ashanti. To sai dai wannan gasan, unguwan nan na Oforikrom ita ce wadda ta yi nasara, a inda ta samu wato ladan Inda biyar. Kazalika unguwan nan na Tafo ta samu ladan wato maki 39. Kazalika unguwan nan na Abirem ita ce ta zo na uku, ta samu wato maki 38. Kazalika unguwan nan na Bobai ta samu maki 36. Ɗalibai da suka zo mataki na farko na unguwan nan na Oforikrom sun bayyana cewa suna cikin farin ciki bisa wannan nasara da suka yi.
Sunana Ahmed Sakina. Ya min daɗi sosai kamar muka win wanga quiz ga Miss Sweet. She ban da interest kamar mun ya mu win quiz ga. She ina son kamar in bar babana ya gan kamar ni kuma na iya yi wani abu. Isa sister na ta ce min kamar in participate cikin quiz ga. She na ce to, na participate cikin quiz na. Isa ya min daɗi kamar na zama first cikin quiz ga.
Yayin jawabinta, ɗaya daga cikin masu jan akalar tafiyan ƙungiyar haɗin gwiwan wato iyaye mata da suke horaswa ta bayyana dalilin da ya sa suke ƙoƙarin tabbatar da cewa an ƙara wa mata kwazo wajen neman ilimi.
Cikin zangonmu muna so mu tanye yaran matanmu nan ne su samu matsayi, don duniyan na yadda yake tafiyan nan, ya yi kamata kowa yana da ilimi, don rayuwan nan inda yake nan, ya kamata yaranmu nan su ne za su zo su karɓi mu matsayinmu. Don shi saboda haka ne ya kamata mu kama musu, mu gwada musu, mu kokoya su abin da ya kamata su yi. Aim mu duka kenan, so da yaranmu nan in ko da ma sun koya ni suka je school, suka je gaba, gobe suka yi aure sun kama ma mazan su gida. Mijin ba su bar ma mijin responsibility nan duka ya riƙa. Definitely ita ma tana aiki, mijin ya fite kadan, ta fite kadan, su duba gida, gida ya yi kyau, ya yi daɗi, su yi su duba yaran da za su haifu. Amma mai shin ba ta yi school ba, ba ta da kowane koyan aikin hannu, ya za ta yi ta rika tanye mijinta su duba gida? Bai yi. Sai ka ga kamar yaran sun zama yaran titi, su fara suna yawo yawo, suna shan ƙwaya, suna yi ababen da bai da kyau. Muslim Women in Teaching muna nan ne mu support yaran matan mu nan. Ba yaran mata kawai ba, mazan ma suna ciki, matan da kuma ba su da aikin hannu su ma suna ciki. It's just that resources da za mu doki mu train mata su samu aikin hannun nan ne ba mu samu ba tukun. Amma dai tun da now we are in partnership with Sarki Ali Bari, Chief of Nkosuohene of Zongo. Now that we are in partnership with him, mun gode ma Allah, we will come to our Zongo communities to get our women, to train them to have a skill so that su ma sun iya su riƙa gida, su tanye mazansu da yara gida.
Shi kuwa mai martaba sarkin ci gaba na Zango na jihar Ashanti, wato Alhaji Abdullahi Ali Bare, wato mai jan akalar tafiyan ƙungiyar nan mai fafatukan tabbatar da ci gaban al'umma a nan jihar Ashanti, wato Alhaji Abdullahi Ali Bare Foundation, ya yi nasa tsokaci wa hasatan ma dalilin da ya sa ya ɗauki ɗawainiya na shirya wannan gasa na wato kimiyya tare da lissafi. Ga abin da yake faɗa.
Ci gaba, mu duka muna so ci gaba, domin komi duka iko Allah ne. To, sai sunana mai sunana ne ci gaba. Don shi kowane abu ci gaba, domin na gani dole yi mi shiga cikin mi bari abin mi ci gaba. Don shi ina zaune na zani an kawo kara batun ci gaba. Da ba to ban yanzu mana na kira mutane na wasu zo su duba, mu sa hannu mu yi mi mu zo mu tanye iko kuma mun zo kuma na ji daɗi sosai, na ji murna. Na zo ga sarakuna, ga mata, kowa duka na nan. Don shi muna gode ma Allah. Ko ne tam mu ƙofa mu buɗe ne, akwai wani abu mai cin gaba ne mu muna so ne, ba mu so a zo ana roko kuɗi mini mini ne, a kawo ci gaba. Ka zo kama wani na so kuɗi mini na, a kawo ilimi da na abubuwa an kawo wurin mu, mu ya mu tenye. Ba a zo da batun kuɗi kuna mu ba mu so, a kawo batun ci gaba na Zongo, shi muke so ne. Assalamu alaikum.
Wasu ɗalibai da suka halarci wannan taro sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Abdulmumin Yusuf. Taron ga na ji daɗi. Ina son ta taron ga mu muka zo second. Ina son kafin next year mu ma mu zo first. Na ji daɗi fa, na gode.
Ji daɗi paa. Na Ji daɗi, amma mu muka zo second. Na ji daɗi pa, ina son next time in za mu yi, mu ma mu zo first. Na ji daɗi pa, na gode.
Hamza Adam, Gaskiya TV, daga zauren Islamic Education Unit a birnin Kumasi, Ghana.
Majalisar Sarakunan Yankin Greater Accra da taimakon gidauniyar Gold Coast Medical Foundation daga ƙasar Amurka sun haɗa kai a wurin shirya gwajin jama'a a babban masallacin Juma'a na Abossey Okai a yankin Greater Accra. Biyo bayan gidauniyar Gold Coast Foundation sun taimakawa wani basarake, mambar majalisar sarakunan zangonnai na yankin Greater Accra, a yayin ziyararsa a ƙasar Amurka, wanda hakan ya kai ga shirya wannan waton gwajin kiwon lafiya domin taimakon al'umma. Jami'in kiwon lafiya na gidauniyar Gold Coast Medical Foundation, Prince Ajari Koga, ya tofa albarkacin bakinsa a yayin gudanar da wannan gwajin kiwon lafiya, inda ya ƙarin bayani da cewa:
Muna nan ga da Gold Coast Medical Foundation. Ni da su mun fara aiki kamar cikin 2017, and I've been with them since. So Gold Coast is basically about abin da muna yin every year ne. Muna zuwa together, muna da volunteers, doctors da muna zuwa together, muna zuwa villages na mu je mu duba yanda suke ciwo ba su samu kuɗi su je hospital. It's something we've been doing for a while now, and we don't intend stopping anytime soon. So we're hoping for the best to continue.
A nasa jawabin, Sarkin Musawan Greater Accra, Alhaji Naba Sigiri, ya faɗa cewa wannan aikin gwajin kiwon lafiya a kyauta ne, babu biyan ko kwandala. Ya yi ƙarin haske inda yake cewa:
Health screening exercise ne, free of charge ne, ba wani sampuwa ko kwabo da aka karɓi hannun kowa. Ana duba kowa, wanda ya cancanci a bashi magani, a bashi magani. Kuma wanga mataki sarakai suka zauna suka shirya. Akwai ababa da yawan da muke yi, wannan ɗaya ne cikin abu da yawan da muka sa gaba za mu yi.
A nasa jawabin, wani matashi mai suna Abdulmajid Momin ya bayyanar da makasudin shirya wannan gwajin kiwon lafiya domin taimakon al'umma, inda yake cewa:
To, abin da zan faɗi ne, Gold Coast brothers biyu suna suka aka haife su Ghana, suka tashi Ghana, sai suka samu takarda suka je Turai, suka yi zama manyan doktoci. To, suna ganin kamar sun zama doktoci haka, me za su yi ga garinsu? Kuma suka duba baya akwai 'yan neman taimako. To, shi suka kawo hankalinsu biyu suka gama. Da suka gama suka ce, "Oh, ok," suna so su zo Ghana su tanye garinsu.
Har ila yau, wata matashiya mai aikin sa kai, wato Farida Muhammad, ta yi bayanin yadda wannan aikin gwajin kiwon lafiya yake kasancewa tare da sauran jama'a.
Ni kuma ni volunteer ne. Muna check, sometimes na from registration to triage to media, da pharmacy, da consultation. Isa muna check hepatitis B, glucose, ababai like ciwon kankana na muna lab, muna check komi, urine. In ka kawo problem ka, ka go through all the procedures, sannan ka gan doctors, a zana maka magani, sai ka je wajen pharmacy nan a baka magani.
Sai dai wannan aikin gwajin kiwon lafiyar al'umma da gidauniyar Gold Coast Medical Foundation tare da taimakon Majalisar Sarakunan Zangonnai na yankin Greater Accra suka shirya ya samu halartar ɗaruruwan jama'a na nesa da kusa, inda aka gudanar da gwaje-gwajen lafiyar idanuwa da binciken lafiyar zuciya da gwajin cutar siga da sauran cututtuka da ke yawan addaban al'umma. Isa Mai Rago Jibril Abbas, Gaskiya TV Plus, daga Accra, Ghana.
An gabatar da wannan taimako ne da taken Karanta littattafai da nufin samar da sauyi na musamman ga tunanin al'umma, inda take taimakon malumar makarantu a wurin inganta aikin tattali da ba da aron littattafai ga ɗalibai a kowane lokacin da suke buƙatar aron littattafai domin karantawa a gida. Sai dai adadin waɗannan littattafai kimanin 2,100 da ke bayanin fannoni daban-daban na lamurar harkokin cikin gida har da littattafan kamus. A nasa jawabin, jakadar matasa kuma shugaban rukunin kamfanonin Afro-Arab Group of Companies, Alhaji Abdulsalam Amadu, wanda da kokarinsa ne aka samu wannan taimakon, ya zanta da wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus, inda yake cewa:
Gaskiya shi dai mu yi ma Allah godiya, Allah shi da mu yi ma godiya. Na biyu akwai Irbad Ibrahim, ina yi mai gaisuwa don Rainbow Trust Foundation da suka yi project ga da mu, Irbad ya kawo su wurinmu da muka yi project ga. Iqra simply means read, and in ka read dole ne ka samu knowledge. Shi yasa ka gan kamar mun zo nan ganga mu duba yadda da mu yi mu bude hankalin mutane, don mutane suna zama in ba su da ilimi, ai zaman banza suke yi, both ilimin Kurani da ilimin English. Shi yasa wanga ne ya bude hankalin students so da su iya su read, su kuma su acquire knowledge. Yadda aka faɗi kuma, knowledge is power. Shi yasa muka zama muka partner su together muka yi wanga project. Kuma muna son zangonninmu su be engaged in reading so that ya yi tanye su cikin lamarin da da su yi cikin, because yau muna nan ganga ba mu san inda da mu ga gobe ba. Ka je ka fito wani wurin baka ka karanta wani abu ma bai shi da ke gaba. Ko da abin da ke cikin na farko, mun gode ma Rainbow Trust Foundation, sannan da school nan kuma, because akwai development da yawa ana so a kawo. In ka zo ka engage wurin su ma ka gaji. Sannan da yayi sun yi kokari su kuma suka ji mu from training alma muka zo muka kai wurin ga matasa. Kuma abin nan ya zo ba ya zo a ajiye books na duba ba ne, ya kamata a karanta su iso mu samu amfanin da ke ciki.
A nata jawabin, Mrs. Joyce Ampofo, wacce ke a matsayin shugaban gidauniyar Rainbow Trust Foundation, a yayin hiranta da wakilin sashen labarai na Gaskiya TV Plus, ta yi kira ga ɗaliban Alfalah Islamic School da su dau karatuttukarsu da muhimmanci, sabili da waɗannan littattafan da aka bada za su taimaka a wurin inganta makomar rayuwarsu a nan gaba, kuma su ne shugabanni kuma manyan gobe na kasar Ghana a shekaru masu zuwa. Alhaji Abdulbasiru Idris na a matsayin shugaban da ya assasa makarantar Alfalah Islamic School ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Wannan gudunmuwa wanda aka yi muna, insha Allahu sun gaya muna mu rika shi da kyau. Ni ma na dau alkawali cikin iko Allah, ni da jama'a na da teachers da sauran jama'a, insha Allahu za mu rika wannan littattafai, wannan books da kyau, domin almajirai su yi amfani da shi, domin in sun wuce sabobi sun zo. Muka yi aka ka gan kamar su wayannan gurufin, insha Allahu za su muna babban kyauta wanda zai fi wanga. Sa muna kara gode musu. Isa ilimi ina da amfani kwarai. Wannan littattafai, books na Ingiliziya wanda aka bamu, za mu kiyaye shi, kuma ni da kaina as a headmaster zan saya a kai. Ba zan yarda bukun nan ko wani ya bace ba, kuma ba zan yarda wani ya yage ba. Insha Allah, cikin iko Allah za mu rika shi da gaskiya kamar da aka ba mu su, mu kuma za mu bi ya so komi ya yi daidai, ya so zuwa gaba kuma kagan za su kawo muna sabobi kuma su kara muna wani kuma.
Sai dai wasu iyayen ɗalibai da suka halarci wannan bikin bada littattafai sun tofa albarkacin bakinsu da cewa a ƙarshe dai.
Sunana Abubakar Donze, ni ne sarki samari Mamudu 15 Bob, ni kuma ne sarki yakin Zabarmawa na Suhum. To muna gode ma Allah da ya sa muka ga wanga rana. Wallahi na yi farin ciki sosai. Abin da ya sa ni farin ciki shine gaskiya wanga alheri, wanga daɗin kai ya zo cikin anguwana.
Ya zo cikin anguwana, kuma dole ne farin ciki. Saboda haka muna kira ga iyaye, ku duba yaranku su yi makaranta, su yi school, shine mafi alheri. In ka duba manzo Allah ma da ya zai karbi sallah, sai da aka hada mai da Alkurani. Alkurani kuma shine karatu. Isa muna roƙon Allah, Allah taimake iyaye su ya su sa bayan yaran su, su yi makaranta, su yi school. Abin da nake so dan gaya ma yan zangonnin mu, mannin mu, ku bari sai yayi, ku bar bata kuɗi, ku duba yaran ku su school, saboda wata rana su ci amfani shi.
Sunana Alhaji Ibrahim, CEO Ibrahim Nayo and Sons. Gaskiya na zo da mai gida nan, Alhaji Abdulsalam, kan wanga kira da aka yi muna. To, a guntu abin ga dai da aka yi ga shi, mu ce muna farin ciki sosai sosai, don mu duka mu mun makarantar nan da muke tashiwa, mun makarantar nan. Kuma muna kira iyayen da ke sauraren mu su encourage kanninmu su riƙa books ga da kyau kuma su koya. In suka riƙa books na da kyau, kanninsu kuma sun zo, su ma su zo su dora kan ilimi da aka shirya musu.
Wasu ɗaliban makarantar Islamiyya ta Alfalah sun bayyanar da matuƙar farin cikinsu da samun wannan taimakon littattafai, inda suka yi ƙarin haske da cewar.
Sunana Samira Hussein. Mun gode ma babbanmu da ya kawo muna books ga. Mun gode mai ƙwarai, kuma mun ce mai alhamdulillah da muka gani books da ya kawo muna, kuma mun make sure kamar mun koyi abu. Mun duba yara kanninmu sun iya sun read da kyau cikin abin da muke. Domin yanzu zamanin mun ga ana magana, muka je muka zana BECE ba ƙoƙari. Isa muna so mu ma mu encourage kaman ba mun da muka zo mu zana BECE, last candidate in BECE this year 2023 ga, mu make sure mu encourage kanmu.
Sunana Firdaus Muhammad, student in Alfalah Islamic Basic School. Mun gode ma Rainbow Trust Foundation da suka zo suka ba mu books mu sa cikin library mu. Mun gode kuma mun use shi da kyau. Kuma sun zo su iske komai bai samu books nan ba. Mun gode musu da sauran team members nan da teachers mu da headmasters nan da kuma Alhaji Abdulsalam.
Mahmud Abdulmumin, Gaskiya Plus News, Nima.
Biya sadakin Malama Maryama naira 50,000 lakadan ba a
A Najeriya, mafi ƙarancin kuɗin sadaki a Musulunci ya koma naira 49,793, kamar yadda Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ta fitar, Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs, ƙarƙashin jagorancin Sarkin Musulmi, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, a shafinsu na sada zumunta. Hakan dai na nufin a shari'a dole ne mai neman aure ya ba da sadakin da bai yi ƙasa da naira 49,793 ba don cikar ƙa'idar ɗaurin auren. Sadaki dai shine ginshiƙi daga cikin sharuɗan da yake wajibi a tsarin aure a shari'ar addinin Musulunci. Da yawan matasan da ke shirin yin aure dai ba sa ganin ƙarin kuɗin sadakin a matsayin kuɗin da zai iya hana su yin aure.
Kuɗin ma yayi kaɗan. In son samu ne a ce ya fi ma 50,000, ya kai kamar 60. Saboda mutane idan suka fahimci haka, za a fahimci menene ma auren, sannan kuma idan aka yi shi, me aka yi nufi da kayi aure. Saboda me? Ka saki kuɗinka sosai, ka mallaki abin da kake so. Za ka riƙe shi da daraja, za a gane kimar wannan abin da ka mallaka.
To ni dai gaskiya a ra'ayina ina kallon wai mutane, mutum zai aure yake magana wai sadaki yana hana aure. To ni dai gaskiya a tunanina, a fahimtata, sadaki baya ɗaya daga cikin abin da yake hana aure. To ka ɗauko auren ma, ka yi lefe, ka kama gida, ka yi mai duk wannan shi yake cin kuɗi, amma gabaki ɗaya sadakin nan ba zai wuce naira 50,000 ba ma. To kuma kaga ka fito da kuɗi da yawa kai aure, za ka yi lefe, za ka kashe fiye da 200,000, 300, 500, duk kai wannan, ballantana abin da za ka ba da naira 50,000. Bayan wannan shine makasudin auren ma, shine auren ma, wancan shi ai minus abu ne.
Imam Nur Muhammad Arzai shi ne mataimakin sakataren Majalisar Limaman Jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske kan mahimmancin sadaki da kuma hanyoyin da shari'a ke la'akari wajen ƙarawa ko ragewa.
Wato shi sadaki wani abu ne wanda yake gimshiƙi A cikin lamarin aure. Duk lokacin da aka zo ambatan aure, to waɗannan abubuwan dole sai an faɗe su, cewa babu aure sai da waliyi da sadaki da shaidu aƙalla ƙwaya biyu waɗanda suke adalai, ko kuma a samu mutane musulmi masu yawa su shaida. To shi sadakin nan wato wani abu ne muhimmi wanda haƙƙi ne na ita mace, haƙƙi na musulunci, dole in an zo yin aure to sai an baiwa mace sadaki. Shi yawa duniya suna kallon ƙimar ainihin wato akwai inda suke kallon ƙimar dinare, akwai inda suke kallon ƙimar dirhami. To a wajen kasuwar canjin kuɗi na duniya, to su ne masu aunawa. Akwai abin da suke kira ko oza ne, wanda shine ma'aunin dinaran ko kuma ma'aunin dirhamin. To masana tattalin arziki na duniya kullum in an duba ainihin a intanet ko a ainihin kafofin labarai na duniya, to kullum suna faɗar yau ainihin oza, wato ma'aunin dinaran ya kai kaza, to shine ake auna dala da shi. Ina fata an gane. Ko ma'aunin dirhami ya kai kaza a ma'aunin oza, to dala ta kai kaza. To mu kuma tunda kuɗin duniya yanzu ana auna shi ne da kuma mafi yawan hawan dala ko saukar dala, to da wannan ne ake amfani a ce yau kuɗin sadaki ya hau idan dala ta hau, ko kuɗin sadaki ya yi ƙasa idan dala ta yi ƙasa.
Game da yadda farashin zinarin ke canza kuɗin sadakin, mun tuntuɓi Ammar Aminu Fage, masanin hada-hadar kuɗaɗen ƙasashen waje da ke kasuwar 'yan canji a jihar Kano.
Idan gwal ya tashi, to dala karyewa take. Idan dala ta tashi, gwal karyewa yake yi. Saboda idan gwal ya tashi, wanda yake da gwal din zai fito ya sai da shi ya anshi dala. To kaga dala za ta yawaita, farashin ta zai ƙasa. Wanda idan dala gwal din kuma ya karye, masu dala za su fito da shi su sauri su sai gwal din, saboda sun san wata rana zai tashi. So haka yake. Mu abin da ya sa a Najeriya ya shafi abin directly, idan gwal ya tsada ko dala ta yi tsada, komai a ƙasan mu yana tashi, saboda da wannan kuɗin ƙasar wajen ko kuma dalar muke siyo shi, ba da naira muke siyowa ba. Wannan shine abin da yake dangantaka gwal da dala ko dala da gwal. To shi sa kuma shi sadaki ana kiyasta sadaki ne da farashin gwal a duniya, tunda gwal shine kuɗi natural, ba na waccan ƙasar ba ko waccan. Tunda in ka ce dala, ita ma wani tana iya yin ƙasa kamar yadda naira take ƙasa. In ka ce riyal ko dirham ko dinari, duk suna iya yin ƙasa. So amma shi gwal shine kuɗi natural wanda Allah yi, wanda yake da intrinsic value, yake da daraja a kankin kansa, ba a matsayin takarda ba. So shi sa idan gwal ya tashi, to sadaki ya tashi. Mu kuma a Najeriya gwal ɗin nan da dala muke siyan sa. In za a siya gwal, sai an canja dala. In dala ta tashi, to kaga dole gwal ya tashi, farashin shi ya karu. In farashin gwal kuma ya karu, farashin sadaki ya karu. Wannan shine alakar take tsakanin sadaki da gwal da dala.
Imam Nura Arzai ya ja hankalin ma'aurata da su baiwa biyan sadaki muhimmanci sama da yadda suke kashe kuɗaɗe a wajen shagulgulan aure.
A karanci ila kafa uku uku.
Anas Ramadan, Gaskiya TV Plus, daga Kano a Najeriya.
Zaman Mina na daga cikin shika-shikan aikin hajji, inda alhazai ke fara zama kafin daga bisani su wuce filin Arfa har kammala aikin hajji. Sai dai shi ma a wannan karo ya zo wa alhazai da wani salo, inda a mafi yawan tantunan 'yan Najeriya aka iske mutane kwance a wajen tanti sakamakon cikowa, har ma da sauran ƙasashe na duniya. Ko da yake bincikenmu ya nuna cewa filin zaman Mina bai kamata ya wuce na mutane sama da miliyan 1 ba, amma a bana an sami kimanin alhazai miliyan 3, wanda wannan shi ya haifar da cunkoso da rashin samun tantuna ga mafi yawan alhazan duniya. A ɓangaren Najeriya an samu kutsen Hausawa masu zaman Makka suka mamaye tare da karɓewa alhazai wurarensu. Mun zanta da mai baiwa gwamnan Kano shawara akan harkokin sadarwa Zulaiha Yusuf Aji, wacce ta ce sun sha fama da 'yan tukari.
Ba mu daɗe da shigowa ba, amma dai muna iya ƙoƙarinmu, mun fitar mu da kaina, ni da kaina da sauran 'yan uwana abokanan aiki, Mun yi iya ƙoƙarin mu, mun shiga tanti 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 da mutane suka zubo, wa'annan mazauna Saudiya suka je suka hana alhazan mu sakewa. Mun je mun yi iya ƙoƙarin mu, mun fitar da su. Akwai ɗakin da zaki je ki tarar da wa'annan mazauna Saudiyan kusan su 20, wanda wannan abu duka, wannan tanti an yi shi ne ba don mazauna Saudiya ba, saboda mahajjatan mu su huta, su samu damar yin ibada cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma abin mamaki, sai ki ga mahajjata a waje, kai mazaunin Saudiya, kamar yadda mutane suka fi sanin su da takari takari, ka zo ka samu guri, ka zo ka zauna, ka kama wa ƴan uwanka ma waɗanda suke hanyar zuwa, ka zo ka kama, ka ce ka yi booking, wanda kuma ba dan kai aka yi ba, kuma wato kai asali ma shigowa kai ƙasar mai tsarki ba bisa ka'ida ba. So duka dai an yi iya ƙoƙari, kuma muna da tribunal, su ma kuma tribunal suna iya ƙoƙarin su yanda idan aka kamo wa'annan mutanen suka fito, to ana haɗa su da tribunal, kuma tribunal ta duba ta ga me ya kamata ta yi musu.
A tantin 'yan international kuwa, wato waɗanda suka bi kamfanoni masu zaman kansu, an samu tantuna ɗauke da mata da maza a haɗe. Mun sake jin ta bakin hukumar NAHCON, Musa Uba Dawaki ya ce.
In Mashair, we have to take some of the pilgrims to another tent. When there was complaint of mixing both male and female.
Ya ce mun samu matsala da mu'ashir, waɗanda suke da alhakin ba da masauki da wasu abubuwa na aikin hajji tun daga zaman Mina har ranar Arfa har ƙare zaman Mina da wasu abubuwa ga alhazai, da ƙorafi ya yawaita na haɗa maza da mata a tanti ne ma ya sa muka tuntuɓi mu'assasan, wanda suka ba mu wuri a tantin 'yan Turkiyya. A nan muka sanya wasu mahajjata na 'yan Najeriya da suka bi kamfanonin masu zaman kansu, wato international. Ko da yake mun samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga waɗannan alhazai, mafi yawan kamfanonin ba sa tura wakilansu tare da alhazansu domin jin matsalolin da alhazan da suka bi kamfanoninsu suke da shi. Amma dukkanin matsalan da aka samu mun tabbata mun magance shi.
Adequate allocation of tents. We make sure we are given.
Ko menene matsayar AHUON a haɗa maza da mata a Mina?
Ba mu ba 'yan Najeriya kaɗai ba ne, duk wani African country da yake da halaƙa da wannan mu'assasa, African non-Arab gabaki ɗaya ba su shirya ba, suka ɗebo mutane fiye da abin da suke da shi. To wannan shine faru. Saboda haka ba har tent A, akwai tent A, maybe kina jin labarin tent A. To har tent A za a ga governors, sarakuna sun zama stranded. To kin ga a nan ba laifin agent ɗin ba ne, agent shi ya biya komai abin da ya kamata. Wannan abubuwan su ne suka faru beyond shi agent abin da zai iya. Kuma kamar yadda ke faɗa miki, ba kawai alhazan tour operators ba ne, kuma ba kuma ƙasar Najeriya ba ne kaɗai. So a taƙaice wannan ya zo ga har muna tunanin a maimakon ƙungiya na Najeriya kawai, muna tunanin expanding mai ƙungiya na ƙasashen Afirka, yadda za mu fuskanci wannan abun gabaki ɗaya.
Wata da muka zanta da ita a Mina ta ce tana murna da zuwan zaman Mina.
Don Allah a yi ƙoƙari duk jirgin da zai taso a rinka sako wakilan alhazai. A daina bari cewar sai daga ƙarshe alhazai wakilai da santa ofisoshi za su rinka tahowa. Duk jirgin da zai taso ya zamana akwai wani wakili da shi aka taho, wanda ko Alhaji yana cikin wata matsala to ya san inda wannan wakili nasa yake.
Datti, rashin tsari da kuma rashin nutsuwa na daga cikin ababen da ya wakana a zaman Mina, har ta kai aka daka wawan abinci a zaman na Mina.
Kuma abin da ya faru yau, abu an samu matsala. Mun riga mun kira ta agent sun zo saboda ka ba abinci. To da kuma baƙin da ba su da agent ko sun zo haka su kaɗai, Hajji ya zo shi kaɗai, sai ya zo ya samu matsala. Ya mace mai ka takarda ta agent, an bai ka ba kuma abinci a zo a ta rigima ana. Abin kuma mun riga mun tsara shi, sai agent ya zo ya ba takarda da adadin bakin shi nawa ne, mutanen shi nawa ne, sai a bashi abinci daidai iyakarsu, kuma har mu ƙara mishi a sama. Abin da yake faruwa a nan kullum tun da aka fara aikin hajjin nan, matsaloli ya ke samu. Baƙi suna zuwa suna rigima wajen ɗaukan abinci, suna faɗa ko alhaji, duk alhazai dai suna ganin cewa kama ba za a ba su abinci ba.
Malamai dai sun ja hankalin alhazai da su kasance masu haƙuri da juriya tare da tabbatar da tsafta a zaman na Mina domin samun lada da gafarar Ubangiji. Baraka Bashir daga Mina a Saudi Arabia.